Ina so in nuna maka akwai mutanen da suka shiga cikin wannan abun wanda suna nan across the board, across the divide, wanda ba wanda za mu rangwanta.
Ko da ku suna cikin tsarin gwamnatin.
Ko a cikin wannan tsari suke. To, bari mu fara da foundation. Yana da kyau al'umma su fahimci yadda gwamnati take aiki. Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayinsa yanzu wani jami'i ne da al'ummar Kano suka sahalewa, kuma Allah ya ɗora masa alhakin wato shugabanta, jagoranta al'ummar jihar Kano mutum miliyan 22, da wanda yake son shi, da wanda yake kin shi, da wanda ya kaunace shi, da wanda ya zaɓe shi, da wanda bai zaɓe shi ba, duka yau Allah ya ɗora masa wannan nauyi. So kamar yadda ka faɗa, gwamna ya ga dacewa bisa matsayinsa, a matsayinsa na wakilin al'ummar jihar Kano, ya ga dacewar gurin da aka ware domin a rinƙa yin ta'ammali da dabbobi. Yau a halin yanzu kusan shekara 35 da aka gina, saboda an kawo min fayil ɗin abattoir ɗin, na ga 1985. Kamar yadda tarihi ya nuna, tun lokacin gwamna Sani Bello aka yi aka fara assasa ta, gwamna Rimi ya zo ya ƙarasa ta. Mu dai ba mu da wayo a lokacin, but amma dai wannan tarihi ne ya girma kaka. To amma abin da zai baka mamaki, sai 'yan kwanakin nan, 'yan shekarun nan, aka zo aka ce fanan da ita. Daga cikin mutanen da muka hira da su ko kuma muka yi ta'ammali da su, akwai wanda ya ce ya karɓi gurin nan haya a wurin gwamnatin Kano, kuma a da ya karɓe ta, da aka yanka naman ya je ya kai wa wasu Turawa a Lagos, ca suka yi ba su yadda ba, sai da suka zo gurin suka tabbatar da cewa a nan ake yin ta. Yau abatuwa ɗin nan tana sarrafa dabba. Yau abatuwan nan ba dabba ba ma, duk wani abin da ke jikin dabba sai ta sarrafa shi. Irin ka zo ka tarar da ƙazanta ɗin nan, ko irin ana yin abu kaman kwatami, irin yadda ake ɗin nan, komai mashin ne zai za a sagale da kofato da ƙaho, jininsa ma five ne yake fita. Shine gurin da ka ga mun tsallaka ɗin nan can. To wannan sai aka fish pond, kamar yadda zaka ga wasu suna yin gidan kaji yanzu, kaji, kashin kaji. To wannan jinin in ya tafi zai je ba kifaye abinci, zai zama abun gudan abin da kifaye za su ci, za kuma a samu. Kuma filin da muka gani, ni ba masanin fili ba, amma yana ana mana aikin beacon ɗin, za a fito mana da hectares ɗin, amma na ga fili iya ganinka. Saboda haka wato sannan kuma kamar shanu, in ka lura za ga wasu jihohi yanzu, kamar jihohin kudu a bakin teku yanzu ana kafa irin waɗannan hadda na jima fata. Duk masana'antun da muka sani a Kano yau sun bi sun an bi, wato abin heritage ɗinmu duk yana rushewa. Yanda aka san Kano da haɓaka kasuwanci da sauransu, duk yanzu muna kallo kirikiri wasu jihohi suna ana kwashewa. To wannan ba wani abu ne wanda yake sabo ba. Mai girma gwamna ya yi ba wai don ya bani shugabancin kwamiti din ba, ina ganin ya yi wannan abin ne a madadin al'umma. Kuma yanzu a ce kamar yanzu shekara 35 da aka yi, har yanzu sai an ɗauki saniya an sa ta a mota an kai ta. Yanzu ga Larabawa sun zo suna neman halal meat, kamar tunda mu nan 'yan Kano ne, kaga muna da addinin Musulunci a nan, zaka iya cewa kashi 99.9% dukkaninmu musulmi ne. So zaka iya cewa nan gurin za su yadda, za su amince mana, wanda za mu iya. To kuma wannan sai ya zama da cewa an san da ita dama, tunda wani abu ne wanda an riga an san da shi, yau sai aka wayi gari babu shi. So da haka wannan shine dalilin da yasa mai girma gwamna ya kafa kwamiti domin ya bincika. Kuma kamar yadda ka faɗa, an ce da kayayyaki da yawa, amma na je tunda ina aiki a anti corruption, na ga irin waɗannan abubuwan. Kuma wannan case ɗin ma ya zo gabana, amma ba mu gan shi kamar yadda yanzu shine kamar shine show ɗin ba. Shi na je na gani. Wato Aliyu, in zaka tambayi kanka a shekara 35 ko kuma 1985 zuwa 85 zuwa yanzu, kana magana 40 kenan. To shekara 40 baya a ce wani ya yi tunanin yau kifi a wannan zamanin ba a jinin da za a yanka na dabba a sarrafa, akwai hook haka da yake zagayawa, kamar yadda aka bamu labarin, in ya ɗauki dabban nan ba zai fito da ita ba sai an yi packaging ɗinta. To haka an wawashe ta. Bincike ya nuna cewar bayan an wawashe wannan, ba wai maganar ma ba ma yawa kayayyakin gurin. Aliyu, in ka gani, ko ni da na gansu, wani a ce roasted, wani a ce absolute, wani a ce vandalize, wani a ce waye. Wanda ya sa hannu a takardar da muka kira shi muka tambaye shi, to wannan roasted ɗin kai ne ka rubuta, kai ne ka ce ya yi tsatsa, ka gan shi da idonka? Tunda mu kayan nan ba mu gansu ba. Ya ce ya gansu. To kai masanin ƙarfe ne? Ya ce a'a. To.
To ya aka yi ka rubuta roasted ko vandalize? Ya ce sa masa aka yi, rubuta masa aka ce aka yi. So da aka gwamnatin Kano take gaya mu lokacin da za su naɗa mu, suke cewa yanzu naira miliyan 20,000 da aka yi masa survey, 20 billion ba za ta mai masa da wannan gurin ba. Amma da na duba takardu sai na ka san a nawa aka sai da gurin? Kayayyakin gurin naira miliyan 4.
Iya kayayyakin da suke gurin naira miliyan 4.
Naira miliyan 4. Kuma ƙungiya aka sayarwa, ba kamfani ba, ba bibi. So waɗannan abubuwa ne wanda lokaci zai fito.
To filin gurin fa?
Yawa, to sai filin gurin. Shi kuma filin gurin an ɗebi wani kamar bincike ya nuna mana, da yadda bincike ya nuna mana shine wani ɗan guri aka ɗiba.
An yanki wani ɓangare.
Yawa, wani ɗan guri da aka sai aka saiwa da wasu mutane suka biya kuɗi. Sai suka biya kuɗi, suka biya Kano State Investment and Properties. Da suka biya Kano Investment and Properties, sai ya zama da cewar waɗannan kuɗin da su ne aka yi kamar togaciyar cewar an sai gurin. Misali, wannan tebur ɗin, sai a yanki iya nan ɓangaren, sai a ɗauka, sai a ce, "To Aliyu, sa mana kuɗi kaza, mun sai maka da wannan gurin kaza." Sai ya saka wannan kuɗin a Investment and Properties. Da ya saka kuɗin a Investment and Properties, sai kuma aka je aka ce duk an sai da wannan filin gaba ɗaya, duk wannan bai haka aka yi. Bincike ya nuna mana yanzu bisa ƙwararan hujjoji. So da haka na san yanzu akwai wanda suke panicking. Mu kamar yadda kace, na ji na ga abubuwa, kuma ni ba sabo ba ne wannan abubuwan da nake gani. Kuma ko magana da na faɗa, na ce wannan is a serious issue, is a monumental destruction of large scale. Mun gani, kuma ba ni kaɗai ma, 'yan jaridu kun shaida. Saboda haka mu dai abin da muke ƙara jaddada al'ummar jihar Kano shine an zo yanayi yadda kowanne mutane, kowanne abu ake, duk abin da aka ɗebo za ka ga an ɗauka ana nuna shi, ana juya shi. Ko mutum ya zo sai ya ce, "A to ai ni saboda ina dalili kaza ne, ko saboda ina dalili kaza ne." To wani abu ɗaya nake son in ja hankalin al'umma su gane shi. Na farko dai, ko maƙiyin Allah maƙiyina ya san cewar duk abin da na shiga ina tsayawa a kaifi ɗaya, kuma ina tsayawa akan ko wanda ya jibince ni ne. Ban gaya maka, ban tabbatar maka da cewa babu mutanen da suke cikin wannan gwamnatin ma wanda muka gansu quote unquote a ciki.
Su ma a cikin wannan
Yawa, saboda haka ban tabbatar maka da cewa babu waɗanda muka gani wanda muka traces su ba. Kuma wannan ba zai hana mu aiki mu ba. Duk wani wanda ya jibinci muka gamsu da cewar an yi wa Kano ba daidai ba, tunda yanzu dai abin da ya fito fili shine an salwantar da kayan Kano. Wannan ba wanda yake dawo tun.
To amma misali, tambayar da nake so maka, barista, shine an gano kamfanin da aka siyarwa wannan fili da kuma waɗancan kayayyaki, kuma ta yaya za a bibiye su domin a tabbatar da cewar wato
Aliyu, ai ba kai ka bani aiki ba, ba zan fito maka da, ka gane, ba ina ba da rahoton kwamiti ba ne. Ina ƙarin haske ne akan zuwan da muka yi. Saboda haka duk abin da kwamiti zai gani ya gani. Sannan a shirye muke mu ba wa gwamnati shawarwarinmu. Gwamnati ta gaya mana abubuwa guda uku da za mu yi mata.
Akan shi wannan kwamitin.
Ƙwarai. Na farko, mu duba yanayin da aka ma sai da kayan. Da aka sai da kayan, shin saboda gwamnati ta damu matuƙa ainin. Yawanci wasu sun tsaya akan filaye, plot, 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 plot. Yawanci mutane suna ganin kamar mu targeting plot. Ai ba bayan plotting. Kayan da aka yi, ai plot yana nan, plot na gwamnati ne ai. Kowaye yake da plot nan, yau gwamnatin Kano ta ce a za mu yi wannan abun for public, for public interest, za ta yi ai. So dawa fili na gwamnati ne, zaman gwamnati yake.
Kayayyakin manyan
Yawwa, amma kayayyakin da yanzu
dabba a tabbatar da
da irin su cold room ɗin nan, da irin su wane ne, kayayyaki dai waɗanda kowanne wani abu ne mai zaman kanshi, kuma da yanda aka tsara abin, kamar yadda gaya maka, wannan hanyar da ta shiga Challawa akwai five a ƙasanta wanda ya tsallaka can, amma can ɗin inda aka yi push point ɗin shi ma gaba ɗaya sun je wurin da ake an cike shi gaba ɗaya gurin da ake.
To, ka bayyana cewa sama da shekara 40 da fara yin aikin wannan abbatuwa ɗin. Gwamnatoci ne daban-daban, tun daga na mulkin soja zuwa na farar hula da gwamnatoci daban-daban. Kun gano a gwamnatin da aka yi wannan badakala, ko kuwa abin bai zo ga wannan gaba ba?
Ayyo, wannan abu a bayyane yake. An sai da gurin nan, an fara sayar da gurin nan. Ni ba zan ce sayarwa ba gaskiya. Amma kaga yanzu har ga Allah, tunda ni jami'i ne da gwamnati bani in yi bincike, kuma an zaƙulo mutane daga gurare daban-daban, to dole in duk da ɗan Kano ne ni, Kuma dole za ka yi kishin garin, za ka yi kishin Kano, za ka yi kishin matasa. Yanzu ka ga muna samun matsaloli da yawa, yaranmu ba wanda zai so yaran sai lalace. Kuma duk wani yaro ɗaya da lalace a jihar Kano yaran mu ne, babu wani wanda zaka ce ba yayan mu ba. Har waɗanda muke ake kamawa ma a je a kai su a kulle su, ba kansa mu ba ne. Saboda haƙƙin gwamnati ne ta tabbatar da cewa ta yi. Sannan wasu suka yi tunani fa, sanda aka yi wannan magana 1985 fa, ni fa ina primary 3 fa. Ina primary 3. To kaga an yi mana tunani fa kenan fa, kadalar mu ce, asset ɗin mu ne. Kuma yanzu ka kalli gurin tun daga farkon inda muka je din zuwa ƙarshen abin da ake cewa an sai da shi miliyan 100. Hujjan mu, muna da hujjoji ƙwarara da suka nuna cewar mutum ɗaya ne ya biya, wanda aka saiwa da wani portion, shi ya biya kusan waɗannan kuɗaɗen. Sannan abin da zai baka mamaki, idan na zo shoka ɗin, in na gaya maka abin da aka yi da kuɗin waɗanda aka ce an sai, sai kai mamaki. Muna zargin su ne kuɗin da aka ce an sai atamfa an ba wasu si siyasa da ita.
A wace gwamnati kenan?
Shi yasa nake gaya maka a 2000 2000 2000 2017 aka fara sai da gurin.
Shekara da aka fara?
2017 gurin nan is intact. 2017 aka fara rugurguza kayayyakin. Wannan duk abin da kake so, ba abin da kwamiti ya gano. 2017 aka fara sai da kayayyakin. Sannan shi kuma filin 2021 aka yi bandarsa. Aka yi bandarsa. Sannan akwai mutane da suna nan yanzu, na gaya maka wani, akwai mutum ɗaya na fito maka ya cika garin da surutu, shine shugaban rusa wannan filin wajen kifi.
Abattoir.
Wajen kifi, ba na abatuwa ba, na wajen kifi. Ai shi kyauta ma yi.
Shi na wajen kifin aikinsa me yake?
Ai duk filin abbatuwa ne. Abbatuwa din idan aka yanka dabba, ai akwai jini, akwai su ragowar su kadarorinta da ɗan abubuwa waɗanda za su nuna waɗanda suke kamar misali kaga akwai ƙasusuwa, akwai abubuwan dai da ba za a yi amfani da su ba.
Jinin. To da ake ajiye su.
Ba abin da aka bari wanda ba za a alkinta shi, babu shi.
Duk an ɗebe an siyar.
Billahi la ilaha dukka sun ɓata shi. In fact, ina son gaya maka da muka je gurin, akwai ɗan jarida da ya tambaye ni, na ji ko ɗan channel sai ya tambaye ni, ce ni to mu ne mun zo muka guri da gini, me za ka iya gaya mana? Na ce me zan gaya maka, amma dai ka kufe ko ba komai gashi da Ai ba gini ba ne, ai ginin ma, Aliyu, akwai labarin da muka samu, akwai aluminium.
Ba gini, amma kuma babu kayan.
Aluminium wani ke gaya mun, ya ce ne aluminium na ga wata jiha aka tafi da ita a kudu, aka kwashe aluminium din gaba ɗaya aka tafi da shi wata jiha. Tun za Allah irin wannan ne, Aliyu, shikenan sai wani ya ce wani saboda shi dan amarya ne shafafe da mai, shikenan sai gwamnati ta ce ba za ta yi ba dan kawai kada ka zagi gwamnati. Ni wato akwai abubuwan da nake look, jihar nan tamu ce fa. A aiki anti corruption da aka koya mun shine mutane suna ɓuya a gurin da baka taɓa tsammanin su ba. So mafiya yawan wasu mutane sai sun gama aika aika sai su tafi tsarin siyasa. Da ka taɓa shi sai ce ai saboda ni ina tare da Muhuyi Magaji, so shi sa ake mun abin da ake mun. Saboda me? Babu. Alhaji, magana kake ta ci gaba. Idan me yanzu Lagos za su je bakin teku za su yi wannan, mu kuma ba za mu yi. Ga mu rashin kishin da muke da shi. Sannan kuma sai dai shikenan, sai dai yaran mu su je su kama saniya su sola a cikin mutane, shikenan mu dai sai dai direba, kamar yadda SSG ya fara lokacin da ya kaddamar da, sai dai direba da mai kamun saniya shine sai aikin mu. Sannan sai mu ne masu kiwo dare ruwa rana, shikenan.
Idan na fahimci barista, gwamna yana so ya dawo da wannan wato abbatuwa domin jihar Kano ta dinga sarrafa dabbobi.
Yawwa, to kaga na gaya maka.
Shine hanyar da aka ɗauko domin a dawo da waɗancan kayayyaki. Hanya ana gani cewar Na.
Bari in gaya maka. Abubuwa uku ne. Na farko, kayayyaki. Shin ina kayan suke? Wa ya rusa ginin? Dan da muka zo muka tsaya muna tambaya ma, sai na ce to shikenan, mun ji, tunda mun ji na kaya, mun ji na fili, na gini fa waye ya ba da umarni a rushe? Ya gaya mun sunan mutum ɗaya. Ina takarda? Duk cikin fayil ɗin babu takardar da ta ce gashi a je a rushe ginin.
Kuma aka rushe.
Ko an yi? Eh mana, ba kayan jama'a ba ne? To kayan ne dama wanda babu consequences. In mutum ya san in yi wannan abin zai je kurkuku, ya fara yi? Ai ba zai fara ba. To sannan kuma in ku yan jarida za ku taimaka, duk yanda ka kai ga kin gwamnati, in ta zo ta yi abu na kirki, ka fito ka faɗa mana. Wallahi ga mun kwanaki na fito na faɗi na yabo wannan gwamnati, na ce kayan abinci ya sako. Wa ya sa ni? Ra'ayina ne. Wani yana maka cewar ra'ayin Duk komai na yarda da shi? No. Amma tunda a baya na fito na ce abin da ake ba daidai ba ne, sai kuma nake ganin wani abu yana dawowa. Dan me yasa? A matsayin ɗan ƙasa, obligation ne ma a kaina. To shikenan, Aliyu, yanzu sai aka zo sai aka ce, sai gwamnati suka ce mu duba ma ina kayan, babu kayan.
To amma misali
Sannan sai aka ce to shikenan, mu duba filin. Bayan ba filin, sai kun gwamnati dora mana alhakin mu je mu nemo hanyar da za a zo a samo wata sabuwar abbatuwa. Kuma shi ma muna nan muna aiki akan wannan.
To misali, yawanci tunda an aiki, kuna aiki ne da doka, misali, kuma wannan kwamiti gwamna ne kafa shi domin a yi wannan aiki. Sau da dama idan aka auctioning ko aka fita aka siyar da kaya, watakila kamar akwai dokar da ta bada damar gwamnati ta fitar da kaya ta ce a siyar a matsayin gwanjansu saboda lalacewa. Ba gani watakila gwamnatin da ta gabata ta ci da waɗannan kayayyaki ne saboda tana gani ba su da sauran amfani ga al'umma, ko kuma ba su da sauran amfani da za su yi wa ita kanta wannan guri?
To gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa. Gwamnati tana da damar ta sai da kayanta in ta ga kaya ya lalace. Amma idan ka ɗauko public procurement law na Kano State da muke da shi, duk kaya da zaka sayar, zaka sayar da shi ne for public interest. Ka aje batun wani zai ce a ai woyi kai ma an sai maka da mota, which is true. Idan misali wannan abun waya ce gwamnati ta sai min ita, ina amfani da ita, ana duba depreciation value ɗinta. Dama ni nake amfani da ita. To depreciation value ɗinta, book value ɗinta za a duba. Depreciation value ɗinta sai ya tafi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk shekara akwai abin da ake cirewa daga ciki, value ɗin yana depreciation. Kamar biran nan ne, ai yana da ruwa a cikin shi. To ruwan ƙarewa yake. To ita ma life ɗinta ƙarewa yake. Normally za ka ga mota bayan shekara 4 take zama due don a yi gwanjanta. Amma ba industries ba, ba industries ba, industries. So shikenan, ko a motocin ma sai muka zo muka faɗa. Misali, na je na kalubalanci mutane, na ce yanzu ni lokacin da anti corruption, zan kira suna ba don wani abu, dan in ba ƙarya ba ne a je, in ba a yi ba a je a tambaye shi. Wanda ya riƙe kwamandan Hisba, an rubuto min sunansa daga gwamnati cewar akwai motar gwamnati a wurinsa. Da ya zo ya kawo min shaidar cewar ga yanda ya sai motar gwamnati. Ka je ka tambaye shi yanzu, motarsa ban ce tafi da ita ba, bai shigo da ita commission ba, na ce tafi da ita. Akwai su da yawa. In fact, ADC tsohon gwamna da ya tafi, ai kaga secondment ne ya zo, amma gwamna ya rubuta masa da takarda, ya ba shi jeep mai tsada. Da muka zo muka yi reviewing abun, sai muka ga cewa zamansa da ya da aikin da ya akalla mu ƙyale shi. Muka ƙyale shi a commission. Ba wanda na je, ban je na ci da gwamna ai excellency ba na approval kaza kaza ba. Muka kalli wannan abin daidai. To shikenan, sai wasu kwamishinoni, misali, kowane kwamishina an bashi naira miliyan 20 daga 2015 zuwa 2019. Kowane kwamishina an bashi miliyan 20, an yi monetize masa kuɗin mota. Ya kamata ku ya ɗauki motar gwamnati? Bai kamata ba. To shine abin da muka faɗa. To bayan wannan sai kuma 2019 to 2020 an ƙara ba su 20 million kowanne, amma sai ka ga an zo an ɗauki jeep an tafi da ita. Sai mu ki karɓa don kada a zage mu? No. Sannan kuma ni kamar misali, abin da na kawo maka wannan, ina saboda masu so su ji. Dama shi al'umma kala uku ne. Akwai wanda su yanzu duk abin da mu yi daidai kawai, ba wanda ba za ka taɓa canza su ba, so ra'ayinsu ne kenan. To akwai kuma waɗanda ko me na faɗa, ko me gaskiyar ta ƙarya ce kawai, su a gurin su ba su yi. Sannan akwai kuma mutanen da su kuma gaskiya suke nema, sanin ne ba su ba. To in kai faɗi irin waɗannan magana, za su taimaka musu. In suna fito a wani a ai mu, yes, an sai mun da mota kamar yadda aka bani. In ka duba civil service rule na Kano State, civil service rule na Kano State ya ba da dama ma a baka kyauta. Amma ni ne insisting sai an yi residual. Kuma da suka saka labarin a Sahara Reporters, na ji daɗi da na ga abokan zaman mu na kudu su suka rinka mai musu da martani, suna gaya musu wannan abin fa ba aibu ba ne, wannan abin fa ba kaza kaza ba ne. Sannan ko waɗanda suke aiki a judiciary, kowa sun sani, wanda suke aiki permanent secretary, duk wanda ya kai status irin. Amma misali sai wani ya ce a to ai waɗanda suka yi aiki a anti corruption din ma, ai akwai wanda aka bawa mota ka karɓa. Na ce yes, exhibit ce aka ɗauka. Ya zan ɗauko exhibit in ba kaina? I will not do that. Sannan ka zo ka ɗauki implication na tafiyar na abin ɗin gwamnati na zama na chairman na anti corruption, shekara 10 ne, shekara 2 ne na suspension ni ne. To in wani benefit ne ko wani iri ne ya kamata a ba shi, sa kotu ta kwata ta bani. To ma mota ce ni na ƙwace a kaina na maiwa. To sai duk wannan abubuwa ne wanda bai sani ba.
Doka ce take tafiya.
Abin da sa na kawo maka wannan, mu dawo kan magana abbatuwa. Da an bi doka, Mu ma karan kanmu akwai abubuwan da ba zan gaya maka yanzu ba, saboda ban san waye zai je abun nan ba. Saboda haka ba zan baka leakage ba. Amma mu ma yana daga cikin abin da gwamnati ta gaya mana. In ka duba terms of reference shine mu duba an bi doka. Ina jin terms of reference za ka duba gani, shin an bi due process? In an bi due process, shikenan, dama madadin al'umma suka yi, kuma gwamnati gwamnati ce. Amma in ba bi due process ba, ba a bi due process ba, ko ba zan ce maka an bi due process ko ba zan ce ba, zan preempt abun nan ba. Amma ina son gaya maka daga abin da muka gani da wanda matsa matsai ka gane abin da nake nufi?
Akwai matsaloli a ƙasa.
Yawwa, daga abin da muka gani, misali in ka zo ka ɗauka ma kai kanka za ka iya, na ce maka kawo min shaidar lokacin da aka je aka saka a jarida za ka sai da kaya wanda gwamnati ce yanzu miliyan 20,000 ba zai mai mata ba, a ce an saka da a ce kamar gidanka ne nan da kake zaune, sai aka yi monetizing din gida, ai akwai mutanen da aka ba gidaje. Ni karan kaina akwai wanda na rubuta da hannuna na ce gwamna a yafe masa. Bayan an yafe masa, ina jin da wata 3 ya mutu. Ya yi Kano aiki. Bayan an yafe masa, akwai abubuwan da aka ce sai ya biya. Ni ne na zauna da ni ne memo na rubuta wannan injiniya Abba Kabir, gwamnan Kano yanzu, na ce masa a yafe wa mutumin nan, yayi aiki a gwamnatin Kano, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, kuma wallahi ba da approval aka yafe masa. Ba na jin ya fi wata 3 zuwa maximum da wata 6 da yafe masa wannan abin, ya mutu. To kaga wani abu ne wanda ni ma na san ana yi, amma me ake kuma shi corruption din da kake ganin shi dama wani abu ne wanda ake yi, ai amana ce. An baka amana, to sai kai debating daga amana. Yau da ba a auctioning, sai a ce an yi wani abu daban. To ana auctioning din, to a rashin a cikin auctioning din ake yin abin da ba daidai ba. Shi yasa mai ahalar ya ce innal halal bayyinun wa innal harama bayyinun wa baina uba umiru mushtabiha la ya'lamu hunna kathiran min. To shi yasa tin line ne, bambancin daidai da rashin daidai dan layi ne nan da nan. Ya dan ya conscience ɗinka ne zai gaya maka.
A kaddara idan kwamitin ku ya gama aiki, ya fitar da rahoto cewar duk wannan abubuwan da aka yi an bi tsari na doka, gwamnati shi kenan sai takura.
A ƙarya ne ma, ba fi tsari na doka kan ma ka yaudari kwamiti.
Ba haka bane kenan.
A ƙarya ai wannan goma zan ma yaudari kai.
Zuwa yaushe kwamitin ku zai kammala aiki ya mika rahotonsa ga gwamna?
Abin da yasa na ce maka ba tsari na doka ba, daga abubuwan da suka zo, daga abubuwan da suka je suka je suka zo, da yanda mutane suke panicking, in ka san panicking.
Sun fara tsorata.
Ai ba sun fara tsorata ba.
Sun fara kyarma.
Eh, za ta fashe, ka gane? Fai ne za ta fashe.
Waɗanda Watakila su ma da hannun su kenan a cikin wancan abin.
Gane? A'a, ni Aliyu, kakka matsa ni in baka rahoton da ba gwamnan Kano zan ba rahoto.
Eh, ai shine misali, A cikin mutane da watakila suna daga ciki aka yi wancan abin, sun fara tsorata kenan, sun fara bibiya yadda za a yi abin da ya kamata kuwa.
Ka gane? Wallahi Aliyu, ko Da mutane za su rinka tambayar kansu da kansu. Bahaushe ce idan mutum ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyansa. Akwai mutanen da wallahi al'azimi suna nan suna cika gari da surutu, in an zo an ɗaga su haka, wallahi ba za su sayi ba. Aliyu, duk mutumin da ya san ni ya san ni a mataimakin shugaban karamar hukuma, sannan na fara irin wannan maganganun. Sannan ni ba ina cika baki ba, na iya talauci na. Zan iya cika maka bakin da kikirji na, duk wanda na yi mu'amala da shi da waɗanda suka taimaka min a rayuwa, saboda ni ban taɓa mafarkin ma zan iya kai level ɗin da na kai yanzu ba. Haka hatta taimakon irin kyaututtuka da ni na samu, wanda na samu mutanen da tun ina gida kawai nake jin su, tun ina ɗan mitsitsi nake jin su, na samu irin kulawa ta gurin su da yawa. To sai in gode wa Allah wannan. Shi sa Allah ya ce man yattaqillaha waj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Akasin haka kuma ina so in nuna maka akwai mutanen da suka shiga cikin wannan abun wanda suna nan across the board, across the divide, wanda ba wanda za mu ranganta.
Ko da ku suna cikin tsarin gwamnatin Kano yanzu.
Kowa ko a cikin wannan tsari suke, ba wanda za mu ƙyale. Kuma muna nan maganar da muke shi ne, to ai yanzu misali akwai wanda na taɓa zuwa, na je zan ga gwamna a Abuja. Na zo wucewa sai na ga mutum yana sun da kai, an kawo shi zai je ya ga gwamna. Ha, sai na matsa yanzu fuskar sa, ina ganin fuskar sa sai na ga ashe yaron nan ne fa da sai da ya kwana 6 a salfa a anti-corruption. Amma sun zo su, to yanzu kaga da irin misali busy body ne, sai in koma ce ya excellency kaka kula da shi, kai kai kaza kaza kaza. Abin da ya kawo shi daban, dan Kano ne, abin da muka caje shi daban. In gwamnati suna so ta yi due diligence, kila in zaka zo abin ban san me ya kawo shi ba, da buƙatar kawo. To abin da yasa nake kawo irin wannan shine ɗazu a opening da nake nuna maka shine mutane da yawa suna makalewa gurin da ba za a yi expecting ɗinsu. Sai ga mutum ya zo yana ta surutu, yana ta surutu, yana ta surutu, amma irin waɗannan abubuwan suke facilitate a cikin gwamnati. Akwai wanda aka gaya mana yana nan za ta fashe Pi Network. Za ta fashe.
Za ta fashe kenan.
Eh.
Shi ya rinka yawo da takarda. Shi fa kwamishina ne fa a wata ma'aikatar fa, amma shi ya rinka yawo da takarda wannan gurin, har alkawari ni in kai kaza za mu baka kaza, in kai kaza za mu baka. Wallahi haka aka je aka shi wannan inda push point ɗin nan yake, shi nan aka kwashe, aka zo suka je suka yi bandasta, suka ɗiba su yadda suka ga dama, suka ce wai sun raba kansu. Abin da ke certificate of occupancy na gwamnatin Kano, C of O na gwamnatin Kano, ku ce kun bawa kanku. Ka gane abin da ke nufi ba? Akwai bambanci da filin da yake in ka ɗauko Land Use Act, ni lauya ne. In ka ɗauko Land Use Act, ta ba wa gwamna dama tabbas ya ba da fili. Amma tambayar da nake yi, gwamna zai iya ba da wannan filin nan gidan da muke ciki? Ba zai bayar ba. To which means powers ɗin gwamna ɗin ita ma akwai certain limitations. Ka gane? Akwai limitations. Idan akwai interest, hatta gurin ma da bashi da certificate, akwai abin da ake cewa deemed grant. Deemed grant ɗin nan shine in wani yana da interest a gurin, kafin Land Use Act ta zo, an yarda cewa yana da deemed grant. In ka ɗauko masa section 44, section 29 na section 44 na constitution, section 29 na Land Use Act ya faɗa interest ɗin mutane ana kare. To yanzu ma interest ɗin al'umma Kano ne gaba ɗaya a wannan gurin. Amma wasu mutane suka zo suka ce ai to ai shikenan kawai, suka zo suka saboda kawai an ba da amana. Shi yasa mutum yake ɗauke ya rantsuwa da Qur'ani cewa zai yi adalci. So ai shine cin amana. Ka gane? Shine cin amana. Wannan ba wai Abba Kabir Yusuf aka yi ba, shi ɗaya ne daga cikin mutum miliyan 22. Al'umman Kano miliyan 22 aka yi wa. Sannan shi haƙƙi ne, tunda shi alhakin al'umman Kano ya dogara a to haƙƙinsa ne kuma ya tabbatar da ya tsaya an yi wannan abu.
To, tambaya ta ƙarshe tunda lokaci ya zo ƙarshe, zuwa yaushe shi kwamitin ku zai kammala aikinsa?
Magana ake ta sati ɗaya, amma gaskiya bana jin za mu iya.
Za ku ƙara neman ƙari kenan
Eh, gaskiya sati ɗaya yayi kaɗan gaskiya, saboda already mun yi asarar sati ɗaya lokacin kwamishinoni suna, saboda dole kaga ai dole sai mai ma'aikatu. Yanzu kamar wanda suke ta guduwa, suke ta zuwa, suke cewa wasu ma ce za su je kotu. To misali idan wani ya kira ni ya ce ne a'a wai an sa lauya kaza, kasan mu lauyoyi ne muna, to wani ya ce an sa lauya kaza ya kai ku kotu. To shikenan, mun ji za a kai mu kotu. Ka tambayi kanka, Aliyu, yau bawan gwamnatin Kano ce ta ce ta kafa administrative committee ya duba mata wani kadarorinta da ake cewa ta sayar. Kamar kai ne kana cikin gidan nan kawai ka tashi sai a ce maka ai nan ɓangaren ka zo ka sai da shi. Kai kuma a tunaninka ko bacci kai ko mun shari kai ko menene ne, kai ka ce to shikenan da Allah mu zo mu duba wane ne ma ya sign din takardar nan a cikin ƴaƴana ko a cikin manajoji na wane tura ko a lauyoyi na wane tura. Sai mutumin nan makocinka sai ya ce a musamman ma a ce shi ya saya, sai ya daka tsalle ya ce a baka isa kai wannan duban a cikin gidanka ba. To irin ba abin da ke faruwa kenan. To ka ɗauka shi kenan, sai gwamnatin Kano ta ce a shi kenan ku je ku duba mun ku gani, kamar yadda ka faɗa an bi due process, an yi adalci, an yi wa al'ummar Kano, an duba public interest. Sai wasu mutane suka tafi suka ce ai su ba su yadda ba, kotu ta ce kar a yi. Sannan kamar yadda ake gaya mun maganar fili suke yi. To shi kenan in ka yi maganar fili, to ya za ka yi da maganar da gwamnati ta ce a nemo mata kayan, kai da ka sai fili? To ka sai fili ka haɗa da kayan, ko za ka iya ba da bayani akan kayan, ko shi ma kayan ka yi maganarsa? Ka gana ni? Ko kuma shikenan wai yanzu sai ka zo kai magana, sai ka zo sai kai magana, sai bayan maganar ploti, tunda yayin da ka tashi sai ka ji a ai ni ne rightful owner, ni ne rightful owner. In ka ɗauko bayan maganar ploti, sai gwamnati ta ce ku nemo mana hanyar da za mu je mu samu wata abattoir mu, shi ma sai gwamnati ta ce kar ai. To ka ɗauka sai ka waiga sai ka gane irin thinking, tunanin wasu mutanen. So mu dai ansar ka shine gwamnati mun cinye sati biyun da suka uku suka ba mu, mun cinye sati 2. To kuma a sati ɗaya bana jin za mu iya gama wannan aiki. Amma dai abin da nake ƙara jaddadawa al'ummar Kano, wallahi muna yin wannan abin ne da yawa an kira ni, abokaina, ƴan uwa, abokan arziki, a gwamnatin Kano me za su iya ƙara maka tenuwa amma ba su ba, yau sun ƙyale, sun zo sun ɗora maka wannan nauyi, sun baƙin jini. To baƙin jini Alhaji, to ai sunan kura ya ɓaci tun tana ƴar yari. Yanzu wanda baƙin jini ne yake gudu duk inda aka daki Yau duk inda aka daki jaki ai ta ban jiya ne.
Duk inda aka ji ka riga ka ji.
Saboda wannan abu Yau to ai shine saboda haka.
ne wani abu ne da bari.
Sannan kuma wani abu ne nace sanda nake hira da yan jarida lokacin da nace ni na gada, na zo gada, ya kamata a ce akalla wasu sun zo sun tashi sun ci gaba da yin aiki. Wasu suke wanda suka matsu cewar sai mun ci gaba da yin aiki a anti corruption, ba sa son mai training din wasu taso. Yau Allah ya sa shekara 10 na yi ina wannan aiki. To shikenan wani ya zo shi ma ya jarraba nasa. Ka gane? Matasan mu su taso su ma su yi. To shikenan sai aka zo sai gwamnatin Kano ta ce ni ga wani nauyin zan dora maka.
To shikenan, sai in ce ba zan ba saboda kawai. To shikenan, da ba a barin office, ni zan shiga wancan office ɗin? Ai ba zan bari ba. Mutum nawa ne? Kusan mutum uku ne ko? Mutum uku ne kafin ni, ni ne na huɗu. To kaga wasu mutum uku ne suka bari. So shi yasa wannan abin muna yi tsakani da Allah don al'umma jihar Kano. Kuma na shiga na ga abin da muka gani, kuma za mu ci gaba da pushing mu tabbatar cewa mun yi wa Kano abin da ya dace.